Ya hore mishi matarka tukunna ta karɓa imani. Sai Ummul Mu'minin Khadija ridwanullahi alaiha ta zamo ta karɓi wannan. Tun daga aka fara ma Annabi Muhammad, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ija bargon tashi kai wa'azi. Kaga da ya dawo, zammiluni dathiruni, Ummul Mu'minin Khadija matan ƙwarai ita ta karfafi sayyidina Rasulullahi akan cewa ai kai mutumin kirki ne, la yakhzika Allah, Allah ba zai kunyata kai ba ya Rasulullah. Sannan daga nan sai aka wuce wannan marhala. Kaga shi ya kudurta, ya samu kuma aboki sharikatul hayat nashi ta kudurta. Sai aka koma mai litunzira umma, sai aka wa anzir ashirataka al-aqrabi. Ya kira dangi ya tara su, kun yadda ni amintacce ne, ni kaza ne, duka suka ce sun yadda, amma me ba su yadda ba? Ya zamo rasulun ne min indillah, yana isar da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aka samu wani mutumi ya buɗe baki daga cikin baffannin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi tabban laka ali hadha jama'atana. Yanzu ya faɗi magana mummuna ga Annabi, dan wannan ne ma ka tara mu. Daga nan Alƙur'ani ya mishi rugun ɗumi, aka yi masa raga-raga, aka saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Kaga a nan yayi ma Annabi wauta sau ɗaya yayi wannan, amma sai da Allah ya mai da shi nashi tsiduwan da taɓewan ila yawmil qiyamah, har wanda bai ma san menene larabci ba, duk wanda ya karanta Qur'ani ya zo gunnan sai ya tsine ma wannan mutumin. Bai can an samu haka aka yi da'awa mai litunzira ummal qura, yi ma al'umman garinka kira su zuwa ga Allah. Daga nan ne jafa'i ya dinga samuwa da shauransu. To a wannan marhala da ayan da Allah yake cewa wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasu samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Kaga wannan aya sai Allah yake cewa a'a, akwai fifiko in manzon Allah ya hijira, to ya wajaba duk wani mai aqidar la ilaha illallah a wannan lokacin ya wajaba sai ya yi hijira. Saboda menene? Shine cikan imani. Ka bar dukiyanka da matanka da 'ya'yanka da iyayenka da mazumunta da abokai, garin ma gaba ɗaya ka bar shi ka tafi. Kenan wannan a wannan lokacin wajibi ne a yi hijira zuwa garin Madina. To amma baicin imani ya tabbata, manzo Allah ya je musu, ya je ya yada, an tsaye da daular musulunci a Madina, aka dawo garin Makka fa a'a, manzo Allah yana cewa la hijrata ba'da al-fath. Tunda aka yi fathu Makka aka soke yin hijira ga wannan. Sai dai misali har yanzu hijira zai iya yiwa ja'izi ne, mustahab ga mutum wanda ya zama a garinsu an hana kiran sallah, an hana tsaida wasu ababe na addini, sai intikali daga inda yake koma inda ba a yi ya koma inda ake. Shine wancan ayan alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ina fatan an fahimta. To wannan shine kaɗan daga cikin wannan watan ma'anan hijira da kuma sakamakon abin da yake zuwa ga hijira. Abu na gaba da ya kamata mu gane, wani irin darussa za mu koya lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa ga hijira.
Shi ne gaba ɗaya. Duba ma'ana barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifarsa kenan.
Yawwa, barin mahaifansa, abin da ya kamata al'umma mu koya daga hijiran Annabi Muhammad. Kullum al'umma da za mu tsaya mu dinga ɗauko darussa daga ciki, ya isa ya warware matsalolin al'ummarmu kuma ya ƙara mana ci gaba a kullum. Saboda menene? Abu ne wanda yake da alaƙa da wahayi. Idan muka tsaya za mu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farko takwinu da'awa gaba ɗaya in ba shi ba ba ɗan shekara 40 a cikinsu. Sai na Abdurrahman bin Aufin ne lokacin bai cika shekara 40 ba. Dukansu waɗannan da suka yi irin ka ne, iri na matasa maza da mata. Shi yasa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna bu'ithtu bi hanafiyyati samha fa halafani shabab wa khalafani shuyukh. Manzo Allah yana cewa an aiko ni da addini sassauka, amma wanda suka fi kowa taimaka mun, suka ba kowa, suka bai da zaɓin su da komi, ya ce su ne mene?
Matasa wanda suka wahalar da ni, suka ce mun tabballaka, suka yi duk wasu ababe, su ne tsofaffi. Amma wasu, ba wai ana nufin tsoho ba mutumin kirki ba ne a yanzu, a'a, manzo Allah yana hikaito mana halin da ya samu kanshi ne a can. Amma da yawa tsofaffi mutanen kirki, bayan Allah nagari, a kowane al'umma ana samun su, a kowane yanayi kuma za ka iya samun nagari a ciki, duk da bai yana nuna cewa ba a iya samun wanda kuma ba haka ba. Manzo Allah, kaga kenan ashe daurin gudunmuwan matasa yayin da aka ga abin da zai kawo ma al'umma ci gaba da kawo ɗaukakansu da darajansu. Yanzu wanda ya zo yana bauta ma gunki, yana bautan wani Allah, a koma da shi da iyayen shi bautan Rabbul Alamin, akwai ci gaban da ya wuce wannan? Sannan menene ƙasansu da ba a iya shigowa, kowa shugaba ne, ya kuna yawa, a daina yaƙin, a zauna lafiya, a tattalin arziki ya bunƙasa ya ci gaba. Kaga a nan suwa za su ba da wannan gudunmuwan? Matasa. Ashe al'ummar Najeriya ma, in muna so mu haɓaka ƙasanmu, a samu zaman lafiya da zamantakewa da ci gaba, to dole ne sai mun yi mene? Mu haɓaka harkan tattalin arziki a hannun matasa, mu ja matasan mu jiki, mu raba su da shaye-shaye, mu raba su da mugun abokai, mu shagaltar da su da ilimi, sai su zo su gyara mustaqbal namu, watan future na al'umma sai yi kyau. Domin in al'umma tana so ta ci gaba, to takan koma ne sai ta kawo gyara ga matashi. Mace da namijinsu in suka zo sai su kawo sauyi a cikin al'umma, watan wata rana sai tarihi ya canza. Kaga wannan kenan. Sai na Rasulullahi bayan ya zo zai fita, sai na Abubakar, manzo Allah ya nemi sai na Abubakar ya zo, sai na Abubakar ya zo, ce mishi gashi gashi gashi. Sai na Abubakar ya je ya kaso duk abin da yake da shi. Shi ya Rasulullahi, gashi za mu tafi. Mahaifin shi ya ce, na san ka za ka iya kwashe duk abin da kake da shi ka kai ma Muhammad, me ka bar ma iyalanka? Ya ce Allah da manzon Allah. Ya ce to don kada ya, saboda ya makanta shi wannan lokacin Abu Quhafa, sai ya zama na yansa Nana Asma, ‘yar uwan Ummul Mu'minin Aisha ridwanullahi alaiha, sai ta sanya wani abu a ɗan dutse haka mai nauyi, ta ce mishi, taɓa ka ji wannan abinka da kaka da jika. Ta ce ka ji wannan mai nauyi? Ta ce to shine ya bar mana, kuma ya bar mana ne za mu amfana da shi. Ya ce to shi kenan. Sai na Rasulullahi suka fita, suka koma, aka kore su da ƙarfin fitina, suka je wani dutse, Garu Hira. Garu Hira yanzu iri na irin ka in aka ce mu hau kai ba za mu iya ba, saboda nisa da ban tsoro. Amma haka sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan ya isar mana da addinin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya tafi dan aka zauna aka yi tsawon kwanaki. Aka zo za a tafi ma, wannan kayan da yanda za a ɗaura kayan babu shi. Sai ya zama da ita wannan baiwan Allah Nana Asma, kyallen da ke jikinta sai ta cire guda ɗaya, sai ta tsaga shi, sai ta ɗaure ma Annabi Muhammad kayan. Manzo Allah ya ce, daga yau ko ke ce za ta mutaqai wannan niqab ɗin, yanda kika yi mana haka sai Allah ya miki ɗamara da shi a aljanna. Kaga gudunmuwan ya mace. Duk kwanakin da sai na Rasulullahi suka yi a wannan gari Hira, ita take fakan idan mutane ta ɗauka kayan, duk abin da suke buƙata ta kai musu. Lokacin da kowa ya je ya kwanta ya ɓuya, amma ita za ta shashi tsakan dare saboda kiman aƙida da girmama hidimta ma musulunci, ta hau wannan wajen ta tsallaka ta je ta kai. To kaga ashe shi ma nan sai mu tsaya, ina ƴan ina matan? Sai ka zaga yarinya na ɗaya dai abin ki tsaya ki yi karatu, ki fahimci addini, ki ga me kika taimaka ma addini. Sai ka ga wani lokaci ba duniyan ba lahira. Ko kuma in ka same ta ta yi ƙoƙari ta je high institution ne, sai ka rinka samu inda ya kamata ta karkatar da akalan karatunta don ta ci riban shi duniya da lahira, ba ta nan take ba. To kaga shi ma wannan mummunan abu ne. Ga yanda mata yan mata suke hidimta ma addinin Allah tun a wannan lokacin, kuma haka ya kamata mu yi ƙoƙari. Sannan in muka duba lokacin da aka fito da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin wannan garin nasa, wato malam ta kai koran mutum daga mahaifarsa, ka haramta masa gida, ka haramta masa komi, ka kore shi, ka ce wannan yana da tsananin damuwa da bakin ciki, saboda nan ne Allah ya halicci mutum, nan ne aljanna shi. Annabin Adam, annabin Allah, Annabi Adam, mai Allah ce wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Kaga da as-sukun, natsuwa. Shi yasa gaba ɗaya asari na wa jannatu rajuli daru, gidan da kake gidanka wanda Allah ya mallaka maka, to nan ne aljannan ka na duniya. To a ce ka fita daga nan a kore ka, ba a yarda da kai ba, to Alƙur'ani ya lissafta shi haka yake, daidai yake da kisa.
Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Ka gani, yan ka tuna ya Rasulullah, yaƙin da suke shirya maka maƙarƙashiya da makirci, me suke buƙata? In ma su kashe ka, in ma yamkuru alladhina kafaru liyuthbituka, ko dai su barka, aw yaqtulu, ko su kashe ka, aw yukhriju. Kaga au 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 kenan, da fidda shi da kasan duka ɗaya ne. Kaga amma abin ban sha'awa a nan wanda ya kamata al'umma su yi karatun tanasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugabannin da suke jagorancin al'ummar Larabawa wannan lokacin dukansu maƙiyan Annabi Muhammad, sun ƙi shi, sun tsane shi, irin su Abu Sufyan ridwanullahi alaihi kafin ya musulunta da shauran wasu. Amma manzon Allah bai taɓa zagin su ba, bai zagin abin bautansu, saboda Allah ya ladabtar da Annabi Muhammad: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adawan bighairi ilm. Kaji wannan? Sannan bai aibanta, bai wawantar da lamarin al'umma don ya kira su zuwa ga Allah ba su amsa ba. Manzo Allah ba haka yake musu ba, addu'a yake musu: Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Lokacin da ya je Ta'ifa aka jefe shi, aka yi masa wannan, aka turo mala'ika a kifar da waɗannan al'umman a yi musu kaza. Manzo Allah ya ce, a'a, ni ba aiko ni in zamo azaba ba, bal Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryatar da su, ba su gane ni ba ne, ba su gane manufana ba. Ashe nan kuma akwai ƙalubale akan wane? Malamai masu da'awa. Babu yanda za a idan ka zo ka yi da'awa al'umma ba su amsa ba ko ba su ɗauki fahimtanka ba, zagi, badda asu, cin mutuncinsu, jefansu, kalmar tashrik, kalmar zandaka, kalmar kufur. Subhanallah wa iyadu billah, wannan ba hadiya ba koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kenan nan ka duba, manzon Allah ya ga kiri-kiri su ba su yarda da Allah ba, mu ishirku suke yi, ba inda zai raba su da shi. Amma duk da haka manzon Allah bai zagin su, bai zagin mu'taqadat din su, kullum uslubi yake musu yadda ya kamata ya jawo su. To shi kuma inan sai mu ce ƙalubale ga masu da'awa. Ka zo kai da'awa akan kungiyanka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Kashe mic ɗin ta. Sai yana da kyau sai yana.